Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma lokaci ne da yawa da muka shigo da bakonmu, za mu tattauna da shi wa musamman akan shirin jaridar kawo muku na wannan rana. Malam Umar, barkanmu da dawowa.
To, barkanmu da dawowa. To, masu kallon mu, mun karɓi bakuncin Honorable Mudassir Ibrahim Bichi, wanda ɗan siyasa ne kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. To, Honorable Bichi, barka da shigowa cikin
Malam Umar, barka da yau.
Da fatan an yi Lafiya.
madalla.
Alhamdulillah, sai godiya.
To, madalla.
Masha Allah.
Mu fara kallon wannan rigingimu na siyasar jihar Rivers, wanda yaƙi ci yaƙi cinyewa, kusan an yi ta shiga tsakani, ƙarshe dai kotun koli ma ta yi hukunci, amma duk da haka dai akwai barazanar tsigewa da shi gwamna Fubara yake ci gaba da fuskanta. Mun ga kuma zaman da shugaban ƙasa ya yi da shugabannin wannan yanki na Niger Delta, inda yake nuna cewa dai laifin dai na gwamna ne, dole ya dawo da zaman lafiya ya kuma rungumi doka da oda. Ya ka kalli wannan rigima da ta ci ta cinyewa, ƙarshen ta ma ana hasashen za ta iya awon gaba da wannan kujera ta shi gwamna Fubara?
Abu na farko ni da abin da ya tsaya ya fi bani mamaki a kai shine, na farko, ko matakin kansila kake kai, kasancewa doka tana gaban komai. Ita dokokin kotu suna gaba da duk wani abu wanda ya kasance shine tsari na mulki, saboda kotu ita ce wacce take tsayawa ta duba wannan zaɓen ya aka gabatar da shi. To, alhamdulillah, kotu ta zo ta yanke hukunci a bisa wasu abubuwa da ba su tafi daidai ba. Kotu ta zo ta ce ga abin da dole a zo a yi kaza a yi, amma menene ya kai ga shi har shugaban kasa zai fito ya cewa shi wannan gwamna yana ba shi umarni dole ya aiwatar da abin da kotu ta aiwatar, wanda bayan hukuncin kotun nan shi kansa gwamnan da kansa ya fito ya ce to haka Allah ya riga ya kaddara. Ya fito ya nuna wa al'umma cewa eh, abin da ya yi tunanin zai samu nasara a kotu, sai kuma ga abin da kotu ta aiwatar. To shi ya ɗau kaddara, ya aminta da wannan abin da ya rungumi kaddara, eh, babu wani abu a cikin zuciyarsa. Sai kuma sai ga shugaban kasa daga baya ya zo yana cewa dole shi gwamna ya aiwatar da abin da kotu ta umarci shi.
To, ai kotun koli ce, daga ita kuma in dai ba za ka aiwatar ba, sai dai kuma Allah ya isa.
Malam Umar, ai akwai shari'o'i da dama waɗanda wannan kotun ta riga ta yi, ba mu ji bakin shugaban ƙasa ya fito ya ce wani abu akai ba. Sai kuma sai wannan na jihar Rivers. To alamun akwai wani shiri da suke da shi a ƙasa ne, ko kuma shi yana supporting ɗin su waɗanda suka shigar da shi wannan gwamna ƙara ne, ya riga ya ɗau ɓangaranci ne.
Na ministansa
Na minista da su da 'yan majalisun da suke zababbu waɗanda To kaga alamun ya ɗau ɓangaranci
yaran ministan nasa ne.
kenan. Amma baka ganin cewar duba da ka kalli hukuncin da kotun koli ta wato yanki, akwai guda uku da suka fi ɗaukan hankali. Farko, dawo da 'yan majalisun nan zauren majalisa har mutum 27, 'yan majalisun dokoki kenan na jiha, sannan kuma da dawo da kakakin majalisa na wannan lokaci wanda shi ma ya kai ga wato aka dakatar da shi, gona wato ya gabatar da wani, sannan kuma da rushe zaɓen ƙananan hukumomi. Ba ganin kila yana kallon yana jan kafa ne, musamman kan abin da ya shafi waɗannan 'yan majalisu guda 27 da kuma kakakin majalisar, kila shi sa shugaban ƙasa da wannan ƙungiya ko kuma jigajigan shugabannin majalisa da suka ziyarci jiya nan wato faɗin shugaban ƙasa da ke Abuja, kila ya kai ga ya yi mai wannan kira?
Wannan ziyarta da shugabanni na Neja Delta da suka yi mata ba shi ba ne ba ziyara na farko. A bayan nan, idan zaka iya tunawa, akwai appeal court, ita ma ta yanke hukunci kamun a kai ga Supreme Court. Kuma bayan nan akwai zama ba sau ɗaya ba sau biyu ba da ya kasance tsakanin shi shugaban ƙasa da su dattawan na Niger Delta, amma ba mu ji irin wannan magana ba sai ne yanzu na Supreme Court. Kuma shi shugaba, shi a matsayinsa shi gwamna Fubara, ai bai tsaya ya ja ba. Idan mutum ya tsaya ya ja, shi ne shugaban ƙasa zai zo ya ce masa dole sai ka aiwatar da abin da kotu ta aiwatar. To bai ja ba, kuma ka zo kana surutu. Kaga mu a matsayin mu masu sharhi, masu duba al'amuran siyasa, dole za mu yi tunanin dole a siyasa, ka san ita siyasa ba fa komai zaka riƙa displaying ba. Akwai wani abu na right side ɗinka, akwai abu na left side ɗinka. Zaka iya displaying right, dama ka nuna hagu, zaka iya displaying hagu ka displaying hagu ka ɓoye dama. To ina tunanin tunda har ta kai ga shi shugaban ƙasa ya ƙi ya tsaya ya zira wa shi wannan gwamna ido da waɗanda suka shigar da ƙara, saboda mu yanzu mu iya tunanin cewa ko akwai shugaban ƙasa, hannun shugaban ƙasa ma a shigan ma da ƙaran ma dai tukunna, saboda yanzu an zo an yanke hukunci, ka zo kana murna, kana gaya wa wannan gwamna Ya zama dole ya aiwatar da abin da kotu ta umarce shi da shi. Wannan magana ce fa mai harshe biyu. Za mu iya yin fassara ta wani gefe ɗaya a matsayin mu na 'yan siyasa. Za kuma mu tsayawa mu ce A fahimta ta, wannan furci dole akwai wani fassara da muke da buƙatar shi shugaban ƙasa mu ya fassara mana a matsayin mu na 'yan siyasa.
Amma kai me fahimtan ka kan wannan furuci? Kamar kana nufin shugaban kasa yana da goyon bayan a tsige shi?
Yana da hannu dumu-dumu da su waɗannan 'yan majalisu da shi a minista, saboda a farkon farko ai lokacin da dambarwa take karama, take a primary level, ai lokacin ne shugaban ƙasa inda jajirtacce ne mai son al'umma su zauna lafiya a wancan lokacin, wannan lokacin ya cancanta a ce wannan wutar a yayyafa mata ruwa. Da ta
Ya shiga ai, amma ba bai dai kai ga nasarar.
Ai participation ɗinsa a wannan lokacin, kamar yanzu yadda ya fito ga kafafen yada labarai suka ɗauka ya shiga, ga abin da yake nufi, ga abin da yake so a yi.
Da tun farko
Da tun a farko ya yi wannan abin, da ba a kai ga wannan level ɗin ba. Yanzu sai da ta kai cewa a zaɓen 2027 ya karatu, kuma ya tabbatar zaɓen na 2027 babu alaman nasara a yankin arewa maso yamma da arewa maso gabas da su can kudu maso kudu da kudu maso gabas. Ya tabbatar wannan gefen ya riga ya sadakar da su, babu nasara a tattare da shi, saboda shirye-shirye da wasu jam'iyyu da dama waɗanda muke hasashen insha Allahu za su samu nasarar ɗarewa kan wannan kujera ta shugabancin ƙasa. Shine yake buƙatar ko da ƙarfin tsiya zai yi abubuwa yadda za ya samu ya dawo 2027. Kuma al'umma sun riga sun gano shi, al'umma sun farga abubuwan da ya dabarun da ya a wancan lokacin domin ya samu wancan mulki. Yanzu al'umma sun fahimce shi. Ba za mu yarda da irin waɗannan abubuwan ba, especially ƙungiyar mutane 'yan dangwali na Najeriya gaba ɗaya. A alƙawarurrukan da ya ɗaukan musu zai musu a matsayinsa idan ya samu nasarar shugabancin ƙasar nan, 'yan dangwale waɗanda su ne suke zuwa tsayawa ƙato bayan ƙato domin a kaɗa ƙuri'a. Yau masu zaɓe sun riga sun farga. Alƙawarurrukan da ya yi musu bai riga ya cika kaso 5% ba, kuma sun tabbatar cewa su ma za su rama biki.
Honorable Bichi, mu je ga maganar nan ta dambarwar Natasha da shugaban majalisar dattawa. A wasu suna ganin da ita wannan sanata ta rungumi kaddara ta jira, watakila ma majalisar tana iya yi mata sassauci a jaye wannan dakatarwa, ba za ta kai watanni 6 ba. Amma sai ga ta taɓula a Majalisar Ɗinkin Duniya tana ci gaba da ruruta wannan. Kamar kana ga ya dace ta yi haka?
A ni a hange na, tun daga farko ita ni ba zan ga kuskuren shugaban majalisar dattawa ba. Farko abin da zan fara hange shine menene kwarancewarta a siyasa, wane mataki ta taka a baya?
A zuwanta na farko kenan.
Zuwan ki na farko bai ki san mecece ma majalisar nan ba har yanzu. A duk wani mukamai da wani kwamiti da ake dora ta, ya cancanta ta kasance mataimakin shugaban kwamiti ne. To ta zo ta samu a matsayinta na sabuwa, ta zo da farin jini, ta zo da taimakon Ubangiji, a kuma Allah ya dora ta ta zama har aka dora ta wani kwamiti wanda shi take ita take shugabanta wannan kwamiti. Ai akwai dokoki da dama a majalisar dattawa da majalisar wakilai waɗanda ya cancanta a ce ka bi waɗannan matakan kana ka zo ka cimma abin da kake so ka ci. To kin samu nasara, kin zo da farin jini da kuma soyayyar
mutanen yankin ki da kake gani
da ta zo har take jayayya Ba ma iya shugaban majalisa ba, da majalisar gaba ɗaya.
da shugaban majalisa. Saboda amma ta yi zargin an neme ta ne fa kuma ana
Wannan ya je personally, ai tsakaninta da shi ne idan jayayyar. Amma lokacin kunshin kara, lokacin kunshin karar, ai karar kashi uku ce ta shiga.
To wanne da wanne?
Ta ce ta shigar da gaba ɗaya ita kanta majalisar na farko, da
kuma shigar da mai magana da yawun
da mai magana da yawun shugaban majalisar, kuma ta shigar da kara da shi shugaban majalisa. A kaga ya ciki gaba ɗaya in ka tsaya ka duba babu kwarewa a cikin lamarin. Ya cancanta idan fasin ne a tsakaninta Natasha da Godswill Akpabio, ko a takardar ma kada ta rubuta cewa shi sanata ne ko ita sanata ce. Wannan tsakaninsu ne, kuma ta ce tana da chatin a WhatsApp da wannan in between tsakaninsu ne. In akwai yadda za a yi a
Wato na fahimci ka, wannan rigima ce wanda bata shafi mutanen su ba, shafi ma 'yan kasa ba.
bata ba ma ta shafi Kaga yanzu ta jazawa mutanen da take wakilta na can jihar Kogi, yanzu ba su da wakili.
kawai tsakaninta ne da shi
A majalisar dattawa, idan abubuwa suka zo waɗanda za a yi wa al'ummomi da koke da ƙudurori da wasu abubuwa, idan suka shigo ba su da wakilin da zai shiga musu da wani. Ai yanzu ni in ɗan yankin ne, zan fito kai tsaye in yi rubutu mai dogon girma ko kuma gidajen jaridu in je Zan iya shigar da ita ƙara, wala zan shigar da ita ƙara.
Ko ma za ka yi karanta a kotu.
Ai asara ta jaza mana yankin mu ta jaza.
Saboda ta tauye muku.
Inda ni dan yankin ne, zan ce ta jaza wa yankin mu asara. Kuma yanzu ta kamar Majalisar Ɗinkin Duniya da ta je Majalisar Ɗinkin Duniya, wannan shari'a idan ta ce za a tsaya, sai a yi shekara 5 har ma a riga a kammala sanatancin, ba a riga abin nan ba. Amma akwai hanyoyi da irin waɗannan abubuwa siyasa ce take warware su. Akwai tsarurruka da zaka bi waɗanda kotu ma ba za ta san an yi wani abu ba, ita kanta majalisar ma ba za ba ma wanda ya san me akai. Zaka bi cikin ruwan sanyi. Shi shugaban majalisar ai shi ma yana da mutanen da yake girmamawa. Akwai waɗanda idan ta kai koke, ta kai dan Allah dan annan muna neman alfarma, ga abubuwan da ya faru, ga abu da Allah a kira mu a sasanci, wannan abin da aka yi mun gaskiya ban ji daɗi.
To amma kada ka manta, a zauren majalisar ta tashi ta karanto wata doka wanda take cewar ba wata doka da ta ce idan kana shugaban majalisa kawai mutum ba a sanar da shi ba ya zo ya zauna gurin shi kuma sai ya zo a canza mushi wato guri.
Za a zo a sasanta cikin ruwan sanyi.
Ina ganin kaman ko da rigima ɓoye take, kaman daga nan gurin wato aka fara wannan a tirka-tirka. Baka ganin wannan abu kamar ya toye mata haƙƙi ne kuma?
To ai, idan ka tsaya ka duba da gefen shugaban majalisar, su ma sun fito sun yi raddi, sun ce an ba ta takardar, an kai mata takardar ofishin ta, ba ta ofis. Wanda yake a ofis din ya ce tun da ba ta nan shi ba zai karɓa ya yi signing ba. Ai su ma sun fito sun yi raddi. Ai sun fito sun ce an mata serving ɗin takardar a matsayin ga gurin da akan cire ta daga guri zama na lamba kaza, an maida ita lamba kaza. Wanda aka samu a ofis ɗin yayi denying cewa shi ba zai karɓa.
To amma yana maganar takardar bai ji hannunta ba, kaga ba ta sani ba kenan.
Ai an riga an yi, an riga an sanar, ka je kuma ka bada umarni kada a karɓa. Kaga alamun wata siyasa take so ta fitar da shi da ita, bayan kuma ga siyasa ta gaskiya. Ai shugaban majalisa shi ma ta wani gefen ai sai a yi masa adalci, duk da shi ma akwai kurakurai a tarin al'amuran abubuwan da yake a majalisar. Akwai tsare-tsare, abubuwa da dama sun taso wanda mu muke ganin cewa kamar ma baya son Najeriya gaba ɗaya. Amma dai a case ɗin Natasha, ni a hange na, Natasha ba wannan hanyar ya cancanta a ce ta biyo domin a warware waɗannan abubuwan cikin ruwan sanyi, cikin maslaha, ba tare da ta da jijiya da yi wa waɗansu asara ba kamar mutanen da take wakilta.
To Bici, har yanzu dai a cikin majalisar, a kamar majalisar wakilai ta yi wani yunkuri na abin ayaba wanda take so ta dakatar da bankuna, wato charges da ake na ciran kuɗin mutane. Duk motsi da kai kawai sai ka ji wuf an zaye ma kuɗi. Suna buƙatar su dakatar da wannan, sannan kuma da yawan wato abin nan ɗin batsa, shafukan batsa da ake yawo da su a intanet, nan ma sun buƙaci hukumar NCC ta yi ƙoƙari ta datse kada 'yan Najeriya su riƙa ganin irin waɗannan abubuwa.
Kafafen sadarwa.
Kamar waɗannan ba abin yabo ba ne ƙwarai a daidai ma lokacin da ake fama da faɗi tashin tattalin arziki, musamman na batun ATM ɗin nan da sauran.
Ni a hangena da wannan personal hangena ne, majalisa babu wani abin ayaba da ta yi, saboda A yanzu a lokacin da a shi shugaban hukumar tsaro mai bawa shugaban kasa a harkar tsaro ya ce za a kawo wani tsari don aka tura maka 10,000, Eh, in aka tura maka 10,000 za a cire ₦50 a ciki.
A nan ɗin? Malam Nuhu Ribadu kenan.
Ai a wancan lokacin ya cancanta a ce sun yi bakin ƙoƙarin su akan su dakatar da wannan abun, ko kuma a ce a wancan lokacin su dakatar da shi. Ganin damar wancan tsarin ana dan samun waɗansu kuɗaɗe masu ɗimbin yawa yasa har aka bullo da wannan. To kaga ya cancanta a ce ita matsala idan ta taso tun daga farko ya cancanta a ce an yi maganinta. Ba su yi mana maganinta a wannan lokacin ba, yanzu kuma sun zo waɗancan sun ji daɗin waccan harƙalla da ake yi ta cirewa 'yan ƙasa ₦50 50. Kai kana tunanin, Malam Umar, kana tunanin nawa ake tattarawa a rana ɗaya?
Musamman in za a ce 'yan Najeriya miliyan 50 an cire musu wannan naira goma goma.
Kada ka kai ta nesa, ni ƙaramin ɗan kasuwa, ƙaramin abin nan, ina yin transaction sama da guda 10 a rana na 10,000 10,000. Kamar lissafin ₦50 50 sau 10, ₦500. Akwai irin mu sama da mutum miliyan 50. Waɗannan kuɗaɗen fa ya ishi a ce an gaba ɗaya Najeriya ma an rushe ta, sabuwar Najeriya za a gina.
To ai da babu gara Ba daɗi, tun da dai ta ɗauki mataki yanzu, watakila a kai ga wancan ɗin.
Ai ya cancanta yanzu su kawo kuduri har wancan tsarin da aka yi shi ma a rushe shi.
Eh, sannu sannu ana tafi ai.
Zaluntar 'yan ƙasa ne. A ba sannu sannu ba ne ba.
Amma in ba ku yaba akan wannan ba, watakila ya za a samu.
A lokaci ɗaya za su zo a ce tun a wancan lokacin da aka kawo wannan tsarin su soki lamarin. Ba wai yanzu da aka zo sai da aka zo an ji daɗin wancan ba. Yanzu su waɗanda suka kawo wannan ƙudurin za su yi duk wata mai yiwuwar su akan su ga sun cimma wannan lamarin, saboda sun ji daɗin na jiya. Da kamar a ce jiyan ba a ba su sun yi sausidin ba, da duk waɗannan matsalar ba za ta kasance ba. A kuma ɓangaren toshe kafai yada kafafen batsa, wannan abu ne mai kyau waɗanda ba tun yanzu ya cancanta a ce Najeriya ta kai wannan kadamin ba.
Batsa, eh.
Ina tunanin tun da aka dawo demokaradiyya 1999 ya cancanta a ce an riga an taka wannan abun birki, saboda waɗannan abubuwa, wannan fina-finai da wasu abubuwa da ake nunawa a social media, tunda social media ta zama kusan kowa, ƙaramin yaro shekara 17, 18 za ka gan shi da smartphone, shi ma yana duba ya kalla wasu abubuwa, suna sa yara waɗanda ba su kai level ɗin da za su shiga wani halin neman mata ba su shiga. Wannan abu ya cancanta a ce tun 1999 a ce sun riga sun dakatar waɗannan abu, sun dakatar da wannan.
Shi wannan kuduri, wato jiya ne wani dan majalisa ya gabatar da shi, wanda yake fito daga jihar Katsina, yake wakiltan ƙananan hukumomi guda uku, a wato Bakori, wato yana wakiltan ƙananan hukumomi guda uku, wato Honorable Tafoki. Baka ganin cewar kamar ya kamata a ce majalisa ta faɗaɗa wato bincike da kuma wani kwamiti wanda yake za a tsaya kalli cewar shi karan kanshi waɗannan kafafen sadarwar zamanin kama a musu wani garan bawul, musamman akwai ƙasashen da yake wato sun dakatar da ayyukan wato harkan ɓangaren wato manhajan TikTok, shi ma ɓangaren WhatsApp an yi sa mai wasu dokoki, da kuma musamman ɓangaren manhajan wato Facebook. So domin ka tsaya ka kalla, ba iyaka wato yada hotuna ko kuma bidiyo na batsa ba, akwai wasu ayyuka wanda suke gudana a wannan shafuka wanda ana kallon cewar kamar sun saba da ɗabi'u da al'adun mutanen Najeriya.
Malam Yusuf, duka abin da ya kasance gyara kake so ka yi, babu yadda za ka tattara abu guda 10 ka ce kana so ka cimma shi a lokaci ɗaya. Abu ne wanda ya cancanta su ɗauka daki da daki. Waɗannan abubuwan su ne suke ƙaurin suna, wanda addinanmu da muke bi yawancin mu a Najeriya, addinin gargajiya, addinin Musulunci, addinin Kiristiyaniti, gaba ɗaya yana suka ga waɗannan lamarurruka ne. Kuma nuna hotunan batsa da bidiyon batsa, dukkan addininnukan sun nuna cewa, suna nuni da cewa waɗannan abubuwa ba abu ba ne ba mai kyau, kuma suna nusantar da al'umma cewa a guji waɗannan abubuwa. To kaga idan aka fara da wannan, daga nan kuma binciken nasa zai ƙara faɗaɗa, waɗanne nau'ikan abubuwa ne waɗanda suke kusa da irin wannan dokar da aka sa. To ba zai yiwu a tattara abubuwan a lokaci guda ɗaya ba. Idan aka haramta wannan, daga baya kuma za a zo ana bincike a cikin waɗannan nau'ikan abubuwa ne waɗanda suke kama da irin waɗannan, su ma sai su duba sai su ga cewa me ya cancanta a yi musu. Kuma wallahi alhamdulillah muna farin ciki sosai, muna jin daɗi wannan abu da aka yi, wannan ƙuduri. Mu dai addu'a mu Allah ya sa ya samu karɓuwa, ya zama doka a Najeriya, ga duk waɗannan shafuffuka an rufe su, ba a buƙatar su a cikin wannan ƙasa.
Kamar yadda wasu ƙasashen muke gani.
suka samu cigaba.
Mataki.
Hakika sosai ma kuwa.
Mu je ga maganar ECOWAS ɗin na ga lokaci ya fara hararen mu. Kamar ba mai da hannun agogo baya ba ne yanzu a ce wannan ƙungiya ta ECOWAS ta sake ɗaura ɗamara don tunkaran waɗannan ƙasashe na Nijar da Chadi, da Nijar da Mali da kuma Burkina Faso, bayan an riga kamar an yi sasancin nan a watannin baya, kuma niyyarsu da azamar da waɗannan ƙasashe suka yi na kafa ma wata ƙungiya har ya tabbata.
Har fasfon ma sun canza.
Har sun ma yawa sun fara
Wannan duka kasan shi idan aka ce tsakanin wane da wane ana faɗa, nan da shekara 100 Ba za a daina ba.
ba za a daina ba.
Amma kuma babban buƙatar mu da muke son a ce an yi sasanci, dole wanan nan yana da amfani a gare ka, kuma kai ma kana da amfani a gare shi. Allah ya haɗa mu, muna da iyaka kusan iri ɗaya, kusan iyaka tsakaninmu da su iyaka ƙwaya ɗaya ce tsakanin waccan ƙasar da waccan ƙasar. Allah dai ya riga ya yanka wannan yanki a yanki guri ɗaya, babu yadda za ku yi.
Ba yadda za mu
Kuma idan ka tsaya ka duba a ko a suna shi Turai da wani Asian da ina ne da ina ne, idan ka tsaya ka ba a samun irin wannan barakar doguwa wacce za ta ɗau lokaci haka. Suna ƙoƙarin yadda za a yi a ɗinke baraka. Baraka duk ta inda ta riga ta fara, ƙoƙari ake ya za a yi a Ɗinke ta. Mu mun ɗau a ɗamarin in Allah ya yarda, ba yanzu ba, yadda wannan shugaban ƙasar na Ghana yake ƙoƙarin yadda za a yi a sasanta wannan lamari, a ni ko kuma in ce irin mu kwamarawa, nan da shekara 100 nan gaba ma, in dai har muna da rai, ko waɗannan ƙasashe guda uku ba sa cikin ECOWAS, mu za mu kasance cikin sahun yaya za a yi mu kawo musu wasu tsarika waɗanda za su fahimci cewa zama tare al'umma ɗaya Yana da matakar mahimmanci.
yana da muhimmanci.
Akwai inda za ka taimaka min, akwai inda zan taimaka maka. Ba mu ce ka fi mu dole sai da kai za mu yi rayuwa ba, mu ma ba mu ce mun fi ka dole sai da kai.
Wato ba daidai ba ne irin wannan hawa kujeran naki.
A'a, ba daidai ba ne ba. Sasanci al'umma su ɗinke al'umma, ai saboda mai Allah subhanahu wata'ala ya kadar cewa al'umma su tattaru su yi sallah a tare. Ai haɗuwar al'umma ba ƙaramar rahama ba ce ba, saboda sanadiyar wancan Allah zai duba lamari yayi abu kaza. Kuma haka take a duniyar ma, sanadiyar cewa yankin ECOWAS kewaye ne guda ɗaya kuma suna magana da murya guda ɗaya, wasu ƙasashen za su ji tsoron yi wa wannan al'ummar wata barazana ko kuma wani abu makamancin.
To da yake waɗannan ƙasashe uku da dukansu ƙwatar mulki suka yi da ƙarfin soja, a wannan lamari watakila zai iya hana su damar dacewa da bukatun da ita ECOWAS ɗin take kansa, illa su je su yi ƙungiyar tasu su uku.
A kuma ni in ƙara faɗin wa al'ummar wani abu, ko ba daɗe ko ba jima, idan har aka ce demokaradiyya ta koma waɗannan ƙasashen guda uku, dole sai an dawo ECOWAS ɗin. Dole sai an dawo ECOWAS, saboda ita demokaradiyya da mulkin soja ai babu yadda za a yi ka haɗa su, saboda ita demokaradiyya akwai adalci a cikinta. Za a tsaya a duba waɗanne abubuwa ne waɗanda ya cancanta al'umma za su amfana. Shi kuma mulkin soja, saboda interest ɗin mutum guda ɗaya kawai, one person interest, sai ka ga ya babu Wani kundin tsarin mulki wanda za a nuna cewa domin al'umma ake yi.
Babu wani kundin tsarin mulki.
Lokaci ɗaya zai gaji shi kenan, shi za a riga a yanka.
Abin da mutum ɗaya ke so kawai za a yi.
To saboda haka a irin wannan lokacin dole dai a ringa tantaɓa su, amma dai ko ba daɗe ko ba jima, lokaci zai yi wanda dole sai an zo fa haɗe wannan, sai an zo an haɗe insha Allah.
Amma ba ganin cewar shugaban ita wannan ƙungiya ta raya tattalin yankin wato Afirka ta ECOWAS, shugaban Sabo Ahmad Tinubu, ba ganin lokacin da sojoji suka ƙwace mulki a Nijar, kamar har yayi barazanan wato gabatar da kuduri ga majalisa domin ta bashi dama a tura dakarun soji saboda kwacin, ba ka ganin wannan gaban kamar ya bata ma musamman ita Nijar, wanda tunda suka kawo har yanzu wato sauka ba kan wannan matakin?
A'a, ba haka ba ne ba. Su kuma fahimta sane ba su yi ba. A shi mulki da kake ganin sa, duk kwarewarka ga ƙaramin level, idan ka zo babban level dole za ka samu wani abu wanda kwakwalwarka ba za ta riga ta ɗauka. Ai lokacin da ya yi waɗannan furcin bai riga ya san menene ma mulkin ba, ita menene Najeriya, menene Nijar, me a dai mulkance, ba a karatu a littafi ba. Ka san abin da za ka karanta a littafi daban, abin da kuma idan ka zo field ka buga ball din shi ma daban yake. Ni ina tunanin bai fahimta ba, shi yasa haye wannan furcin. Amma daga baya da ya fahimta ga mulki a kowa yana da damar da yancin da zai yi abin da al'umma za su Dole sasanci a teburi yake, ba wai ƙarfi yaƙi ai ba ƙaramin abu ba ne ba.
Wato tun da ake dole sasanci a teburi ake shi ba.
Dokokin ma da zai passing through domin a kai ga wannan lamarin yaƙin, ai mu kan mu ƙasar nan ai ba ma zai iya tsallake wannan abubuwan ba. Dole sai mun sa hannu mun sahale masa cewa eh, mun aminta ya je a yi wannan yaƙin, ba wai haka nan ba. Ina ai wannan bai fahimci abin ba ne ba, shi isa haye wannan kuskuren. Kuma su ma mutanen Nijar din da Burkina Faso da Mali, muna ba su haƙuri akan wannan furcin da ya riga yayi a matsayin mu na kwamarawa na Najeriya kuma jajirtattu masana a siyasa masu son ci gaban gaba ɗaya, na farko Najeriya, na biyu ECOWAS, na uku Afirka gaba ɗaya.
To, ina ga kamar mu je ga masu kallon mu, ko kana da wasu?
Muna ba su
Na'am, to masu kallon mu, kuna tare da sashen Hausa na Kaftan TV da ke a cikin wannan shiri na shirin jaridu da ke zuwa muku a wato kai tsaye a daidai wannan lokaci a wannan ranar Laraba. Kun ga inda muka kawo muku wato sharhin jaridu na wannan rana. Daga bisani kuma ka je wata lokaci muka dawo, sannan muka shigo da bakonmu a yayin da muka tattauna ko kuma kasance tare da wato Honorable Mudassir Ibrahim Bichi, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. To yanzu kuma za mu je hutun lokaci. Idan muka dawo, masu kallon mu, za mu buɗe layi domin ku shigo ku tofa albarkacin bakin, ƙarin haske ko kuma wato tambaya ga bakon namu. Ku da kace mana da wannan ba da jama'a ba.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikinmu.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To a yanzu za mu yi barka da shigowa ga Honorable Habib Muhammad Gajo a madadin ɗaya daga cikin bakin da muka yi niyyar tattaunawa da su tun a karan farko, amma dai ya makara sai yanzu ya ƙaraso. Kafin watakila mu fara ɗaukar layuka, bari mu yi maka barka da zuwa, sa'annan barka dai da shigowa cikin wannan shiri.
Barka da Umar.
To madalla, kafin ka zo mun fafata da Honorable Mudassir a Bichi. Musamman dai zan so ka yi tsokaci a taƙaice akan abin da ya shafi rigingimun siyasa na jihar Rivers. Ina ake ganin rigimar nan za ta tsaya a daidai wannan lokaci da kotun koli ta shiga, 'yan majalisa na barazanar tsige gwamna, shi kuma gwamnan ma kamar ya rasa tudun dafawa, a daidai lokacin da shugaban kasa kuma ke cewa shi ne dai zai sake bin ka'ida da don dawo da zaman lafiya a jihar? So ake ya sauka ne koya?
To alhamdulillah, ka san an ce tarihi yana maimaita kanshi.
Na.
Shi ma Bola Ahmed Tinubu lokacin da yake gwamnan Lagos, irin wannan takaddama ta haɗa shi da Obasanjo. Ya ƙirƙiro ƙananan hukumomi wadda kuma ya gudanar da zaɓe ba tare da bin ƙa'idoji ba, kuma ba tare da hurumi daga kundin tsarin mulki ba. Ya gudanar da wannan zaɓen kuma ya ɗauki kasafin kuɗin waɗannan local government guda 22 ya raba ma waɗannan
'yan majalisa.
LCDA, wato ƙananan hukumomi na ci gaba wadda ya ƙirƙiro ya ba su, ya kasafta kuɗin ya ba su. A nan ne Obasanjo ya ce bai yadda ba, ya taka mishi birki, ya hana shi ma Kuɗin har idan zai ba LCDS ɗin waɗannan ƙananan hukumomin da shi ya ƙirƙiro,
Ya ƙirƙira, eh.
wadda aka je har Supreme Court.
To Me hukuncin ya kasance a lokacin?
Ka gane? Aka yanka hukunci, Umar Musa Yar'adua ya zo ya biya. Don dab da ƙarshen mulkin Obasanjo wannan hukuncin ya samu. Now, yanzu idan ka koma an ka ɗauki Rivers State, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wadda yake raɗin ɗan demokuraɗiyya, wadda ya san 'yancin ɗan adam, wadda ya san hukunci na ɗan adam da yake zaɓe ko a mazaɓar shi ko a gundumar shi ko a ya ake cewa senatorial district da shugaban ƙasa, a ina legitimacy na mutanen Rivers yake a nan? An danne musu kuɗinsu. Kuma wai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shi yake gaya ma Fubara dole ya bi dokar kotu.
A dokar kotun ai kawai cewa ta 'yan majalisar nan da suka fice daga jam'iyyunsu ba su rasa kujerunsu ba, da haka su ne da ya halattacin.
To wannan ba kuskure ba ne? Mutum ya fito a majalisa ya ce na fita jam'iyya, ya ɗaga tutar wata jam'iyya, jam'iyyar shi kanshi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, jam'iyyar APC a majalisar PDP, ka ɗaga ka ce ka fita, ka fita, wai kotu ta ce wai baka fita ba, ta dawo da kai.
Ba daidai ba ne.
Ina gaskiya a nan? Ai ba ma daidai ba, zancen daidai ma bata tashi ba. A ina ne gaskiya take a nan? Yau kowa ya tashi sai ya ce ya fita a jam'iyya.
Akwai
Haka wannan dan tsurut na Kaduna ne ya zo kawai wai ya fita saboda ba a kira shi meeting ba.
Ashe wane ne kenan?
El Rufai.
A kamar ya ba a kira shi meeting ba?
To haka
Ba haka ya ce ba, ai dalilan fitan nasa.
A yi ai mun ji shi a rice ya fita.
A Ya ce saboda ba a gayyace shi meeting ba.
Eh, saboda kuma meeting ɗin, dokar meeting ɗin 21 days, saboda haka shi an saba mishi. Shi a cikin wannan 21 days ɗin da ba a bayar ba, yana da tafiya Cairo, daga can zai je umara. So daga can umara, a umara ne ake fita jam'iyyar Najeriya.
Ala Umar, ni a hangena da fahimta ta, shi Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i, dalilin abin da ya sa ya fita daga jam'iyyar APC, a shi fitan asalin Nasiru Ahmad El Rufa'i ne a hangena shi da ma dan jari hujja ne.
Kamar ya?
Ko a to dan jari hujja ne mana. Lokacin su suka kawo mana Buhari.
Wacce ta iya ce ba jari hujja ba.
Ya fito ya zo ya ce Buharin nan shine daidai, saboda lokacin yana buƙatar a bashi gwamnan jihar Kaduna. Aka bashi jihar gwamnan Kaduna. Buhari ya zo 2019, da duk abubuwan da Buhari ya mana, muka fito muka ce Buharin nan fa mu fa ba mu gane salon mulkin nan ba. Ya ce a ƙara haƙuri, muka zaɓe shi. Ya zo daga baya ya zo yana cewa shi fa mulkin nan ma kaman ba da shi ake ba, ba da su ake ba. Ya kakkai shawarwari, an ƙya saurare su.
To
Ya zo ya dage.
A taƙaice bai da incin ficewa daga
Shi ai ka tsaya kai ka.
Ina yake da
Tsaya kai ka. Ya zo ya ce dole mulki sai ya koma kudu, kuma in ya koma kuɗin nan Bola Ahmed Tinubu shine ansa. Yanzu ya zo mun zaɓi Bola Ahmed, al'umma sun zaɓi Bola Ahmed Tinubu nan, ya ga cewa ba tare da shi ake yi ba. Abin da ya Ka ji mana.
Amma wannan ka kai ka faɗa.
Ka ji Eh, ni na faɗa.
Wannan a fahimtar
Mu ne masu sharshin siyasa. Saboda oh he mun sharshin canta kana al'umma za su
Eh, gajo, saboda bai samu abin da yake so ba ne kake ganin ya fita?
Ai ka san ya katse ne bai bari na
Saboda a eh to ai muna cikin magana, saboda ga masu kira nan su ma mun tsaida su.
So shi ma da ya fita a cikin jam'iyya saboda a ganin shi cewa ba bi ka'ida ta notice na 21
Tambaya ta, bai da incin ficewa daga jam'iyyar?
Ina yake da 'yanci? Laifi aka mishi?
Eh, an tura shi sunansa minista a majalisa.
Yanzu misali, Atiku Abubakar bai taba shi da kanshi ya fita a cikin jam'iyyar PDP ba. Jam'iyyar PDP take zuwa kotu ta ce ta kori Atiku Abubakar. Abubakar Rimi.
Amma a 2015 ba a yi haka ba.
Ina zuwa mana, a dubu
Da aka yi haɗakar APC ba kotu ba ta kore shi ba ya koma.
Rikicin Bamanga Tukur da Oyinlola wanda aka yi faction.
Eh, wannan na shugabannin jam'iyya kenan.
Shi Atiku ba shugaban jam'iyya ba ne? Ina zuwa mana. Ai board of trustee ne, tsohon mataimakin shugaban ƙasa ne. Alhaji Abubakar Rimi Da Malam Aminu Kano da Sule Lamido sun fita a cikin jam'iyyarsu, suka bar kujerunsu, suka dawo gida suka zauna.
Haka ne.
Ka gane yayi? Sule Lamido yake cewa babban kuskuren da ɗan siyasa zai yi a jam'iyyar shi shine ya fita, don ba za ka taɓa fita gidan ubanka ka je gidan uban wani ka ce wai kai wannan gidan naka ne. Ba yadda za a yi ka rushe gidan ubanka ka je ka zauna gidan uban wani ka ce wai kai gidanka ne. Jam'iyyar APC
Yanzu Honorable Gajo, zan so mu bari mu karo muryoyin masu kallon mu don mu tafi da abin, watakila mu ji ɓangarorin da kowa zai iya ɗauka.
Wato ƙarshe Rufa'i, ko ya hau doki ko ya hau lema.
Assalamu alaikum. To Allahumma amin. Bari mu je abin nan, da wa muke tare? Barka da shigowa.
Kana magana da Mu'azu Shu'aibu Adam, ciyaman na riko na jam'iyyar PRP na jihar Plateau.
To, barka da shigowa, Honorable Mu'az.
To Gaskiya muna muku barka da zuwa, kuma musamman wannan babban bako namu, Allah ya mai albarka da ku baki ɗaya.
To, Allahumma
Wannan tasha tamu, Allah ya kara ɗaukaka mana ita.
Allahumma amin, Allahumma amin.
To, ba zan tafi kai tsaye ga maganar matsalolin jihar Rivers. Wato in muka ɗauki maganar kaɗai da bako ya yi, wallahi ya riga ya gama komai, sai dai mu ma da yake 'yan siyasa ne mu yi sharhin mu. Idan ka ga matsalar Rivers ɗin nan, in aka ce maka gwamnatin tarayya ba ta da hannu ma a matsalar rikicin Rivers, muna yaudarar kanmu. Dalili kuwa akwai matsaloli da yawa da tintini tintini kafin a kai haka ya kamata ita gwamnatin tarayya ta sa zare akan wannan rikicin. Amma rikicin nan aka bar shi ya girma ya faɗi, to ta ina kuwa za a zo a gaya mana a ce ba hannun gwamnatin tarayya kuyu? Wato ita gwamnati ta kasance shi kisa kullum, musamman mu jagororin jam'iyya, muke cewa a tabbatar an sa mutane masu kishi, masu kishin jam'iyya da kishin al'ummarsu. Amma matuƙar muka kawo 'yan kasuwa, muka kawo 'yan bani na iya, muka kawo wanda kishinsa a jihunsu ne, to wallahi da su za a dinga siyar muku da jam'iyyar, wanda ku ɗan takarar ku na nan iya yaƙin neman zaɓe, amma a ƙarshe shugabannin jam'iyya sun je sun gama da ku. To dan
To muna godiya saboda ƙarancin lokaci watakila.
Allah ya saka da alkhairi, Malam Umar Gombe, ba zan tsaya a haka.
To Madalla, muna godiya ƙwarai da gaske, Honorable Mu'az daga wato to ya goyi bayan abin da ka yi bayanai. Ina jin bici cewa akwai hannun gwamnati a cikin wannan rigimar jihar Rivers. Ina jin kai ma ka kara akan haka. To bari dai mu kara kira biyu ko uku sai mu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke tare? Barka da shigowa.
Kuna magana da Sufiyanu Samana daga kuma Local Government, Kaduna State.
To Malam Safiyanu, barka da shigowa.
Na farko muna ma manyan bakin mu barka da zuwa, kuma kamar da zuwa lafiya, Allah sa a tashi lafiya.
Allahumma amin, Allahumma amin.
Wani bugaje, muna maka barka da zuwa da ƙoƙari da kuke da dawar ma da mutane kai game da irin wannan abubuwa na siyasar ƙasar nan.
Na amsa.
To zan yi magana ne akan can maganar da aka yi na kuɗin taɓo wajen da tashin nan. Na so a ce injiniya nan gashi gagajo. Lokacin da yake maganar cewa wannan mata an riga an gama an sallame ta, ba ta yi gaba ba.
A ina?
To yanzu gashi ya je ka tsinci kamar da gaji ya faɗa, ga ya tsinci an tsinci kanta tana Majalisar Ɗinkin Duniya.
Zaɓaɓɓiya
Ka ga maganar da gaje ya saurari wannan shirin, na ji a ido na aka yi. To gashi yanzu kamar da gaje ya faɗa ta tafi Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda shi injiniya yana tunanin an sallame ta ne ba ta ƙara motsi ba.
Ka
To saboda yanayin lokaci kuma na muku fatan alheri, Allah sa a tashi lafiya. Irin wayannan mutane da kuke kawowa suke da ɗawar ma da mutane kai, yan dagajin siyasa, kwakwalwar tana da ƙura, muna gane da ƙasar ta sa gaba. Allah ya sa a tashi lafiya. Gaji, Allah ya tashe ku lafiya da bakon da ban taɓa gani ba sai yaushe ba. Allah ya kai ku gida lafiya. Na gode sosai.
To Allahumma amin, Allahumma amin. Mu daga waya ta ƙarshe sai mu koma ga bakin namu saboda yanayin da lokacin ya zo. Wa alaikum salam.
Haji Umar Sande, barka da safiya, barka da ƙoƙari, ina muka fatan alheri.
To barka dai Dabai.
Ina ma aboki na Habib Jajo da Honorable barka da zuwa wannan gida mai albarka.
To suna jin ka.
To masha Allah, wata kan ni zan tafi kai tsaye ne akan Malam Nasiru El-Rufa'i da ya canza jam'iyya
Ya koma wata jam'iyya ko wace jam'iyya ce, ko Labour Party ne koma?
Yawa, SDP, ya koma SDP.
SDP ko wata kan gaskiya na yi nadama saboda komawa da yi, ban ji daɗi ba.
Ayya.
Gaskiya duba da cewa lallai Malam Nasir El Rufa'i mutum ne jajirtacce, kuma ya yi ma jihar Kaduna ƙoƙari akan fuskoki da dama, amma sai yake da ya yi ɓanna, amma da dole su yi wani gyara, sai an yi ɓanna ake yin gyara. To amma a cikin jajin ta ma Nasiru da ya bar wannan jam'iyya, ya kamata a ce ya zauna a cikin wannan jam'iyya ko mun daɗi ko mun rashin daɗi. Ina mai tabbatar maka yanzu tafiya da ya yi wannan jam'iyyar ya ɓace, Malam Nasiru El Rufa'i yanzu ya zama kamar a ce mage ce da kura, sai an dinga za ta walawala da shi ne a yanzu, ina tabbatar maka. Amma wannan jam'iyyar da yake ciki, ko da ba a yi da shi, to akwai kariya wadda za ta iya bashi na waɗansu abubuwa da dama. Amma ina mai tabbatar maka sai ya ci da yaɗa akan komawar shi jam'iyya, kuma wata jam'iyya da yake so ya yi ba za ta iya kafa ko gwamnati ba ko kansila ko wani abu wanda ba ta da ko gwamnati ba a yanzu. To wallahi ni dai ban ji daɗi ba, inda ce yana shawara da mutane, to da bai koma wata jam'iyyar da ba wannan jam'iyyar ba, duba ga cewa zai samu ainihin landin da yawa a hannun gwamnatin tarayya da kuma ainihin shi wannan gwamnati nashi akai. Kullum a da muke, Allah Ubangiji mu Allah ya kawo shugabanni na gari wanda su taimake mu. Ku tashi lafiya daga Habu Ogami kan tafi Dabai, jihar Katsina.
To, na Dabai, muna godiya ƙwarai. Ina ga wataƙila in muka bi ɗaukar waya ba za mu iya naɗe tabarmar shirin ba. Bari in dawo gare ku a gurguje. Da wa zan fara? To, Honorable Bichi, ka ji kiraye-kirayen da masu kallon mu suka yi, kusan dai duka suna biye da abubuwan da muke tattaunawa ne. Me za ka kara?
Ni da hangen dama inda nake so in kara London, shi Malam Ahmad Nasir El Rufa'i, a shi kasuwar bayan buƙata ce ta sa ya bar jam'iyyar APC.
Ba akwai dan siyasa da ba
A ai shi tashi ta daban ce. Ya za a yi ka gina gida, ka sha wahala ka gina gida, kuma saboda wani ya zo tare da shi ya dan taimaka maka tare, ka mika bulo ya mika bulo, ka fita ka bar masa gidan da kai da matanka, ka kwashe matanka ka koma gida, kuma ka tafi gidan haya? Ai asara ce wannan. Ni yanzu ya cancanta a ce ya tsaya kamar yadda Wike yake yi a PDP, yadda ba ma jin daɗin zaman sa a jam'iyyar PDP, amma yana ba wa 'yan jam'iyyar PDP ya zauna. Idan matsalar ce kai duk wanda aka dama, idan ruwan mai kyau ne a sha, idan mara kyau ne shi ma a sha. Amma gani nake rashin kwarewa ce da ganin cewa kamar ba zai iya ba. Kuma misali muna ganin cewa kamar ko shugabancin kasan ma idan ya samu, in wahala ta kai wahala, zai iya guduwa ya bar mu cikin halin haula. Haka take mana, ai babu, ai haka take.
A yau nawa ya gudu?
Haka take. Ko shugabancin ƙasar ya samu, kuma shi da baya ne domin ya je ya nemi shugabancin kasa. Kuma ko shugabancin ƙasar ya samu, yadda ya bar jam'iyyar APC inda ya gina ya koma jam'iyyar da ko bulo bai mika masa ba, bai ba su ruwa ba, suna aiki bai ce masa sannu ba, domin ya samu wani tagomashi da yake tunanin zai samu. Idan wahala ta yi wahala ya samu shugabancin ƙasar, zai iya guduwa ya canja wata ƙasar, ya koma America ko Ingila ko wani abu inda suka samu ci gaba, mu ya bar mu cikin halin haula'i. A takaitan lokacin kenan.
To, me ka me zaka ce game da
A rikicin Rivers, shugabannin Niger Delta sun kai ma shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ziyara, wadda ya yi bayani, ya ce tun farkon rigima ya sasanta, an yi alkawarwa, kuwa ya sa hannu. To kaga da hannun shi a ciki dumu-dumu har Da muke ciki ƙwarai kwa, da shugaban kasa da tsohon
Shi shugaban ƙasa? Amma dai mu batta a zargi dai, a babin zargi.
Ya zargi mutum ya faɗa a talabishin kowa
Ya ce da hannunsa a ciki?
Ya ce ya sasanta su, sun sa hannu, kowa ya yadda.
Ya faɗa wannan, ya faɗa.
So yana ciki, ba zargi a ciki.
Ina goyon bayan kakan wannan.
Kana ji ko? Idan muka sake komawa kan maganan Malam Nasiru El Rufai, ina so Malam Nasiru El Rufa'i ya san cewa kafin a kafa jam'iyyar APC akwai wanda suka sha wahala a wurin kafata, ba shi kaɗai ba ne. Now idan ka ɗauki Buba Galadima kaɗai, yana cikin mutum na uku da suka sa hannu aka yi wannan haɗaka ta jam'iyyar, suka kai INEC da sunan Buba Galadima a ciki. Amma daga ƙarshe me aka yi ma Buba Galadima? The same su 'yan Rufa'i suka kori su Buba Galadima, suka kori su Darazo, suka kori su Hamma Tukur ne ko? Suka kori, Allah kaɗai ya san iyakan mutanen, har da Rufa'i Hanga, Allah kaɗai ya san iya mutanen da su 'yan Rufa'i suka kora a cikin
Sule Hamma kake so ka ce.
Sule Hamma. To yau Rushe ya
Reshe ya juya da mujiya.
Da mujiya. Yau El Rufa'i ne yake kuka, kukan gidan uban waye zai yi? Sai ya dawo ya yi kukan gidan.
A to ai bai tsaya kukan batun da ya ɗauki mataki ya sauya.
To ai rago ne ai.
Ya ce an ƙi shi a nan, da haka ya koma inda ake
In ban da ragwantaka, El Rufa'i, ka fito ka ce mana kai ne mutum na 38 da suka sa hannu aka yi jam'iyyar APC, bayan mutum na ɗaya da na biyu da na biyar da na 10 da na 20 duka yau ba sa cikin jam'iyyar, an kore su. Ya san da haka, kuma da shi aka kore su, da shi aka yi makircin kore su. Ya san irin aika aikan da ya yi aka walakanta irin su Buba Galadima da sauransu. Ka gane yayi waɗanda suka sha wahala da Buhari, suka sha wahala a CPC, suka zo suka sha wahala a APC. Ya manta su Malam Ibrahim Shekarau, su Attahiru Bafarawa, wadda su suka rubuta
kundin To wataƙila, honorable, nan gaba za mu kalli wannan matsala da kyau don mu sake fito da abubuwa da yawa.
El Rufa'i ya fito ya ce ma Bola Tinubu da Buhari duk gwamna shine shugaba a jihar shi. Ya manta da wannan? Yanzu Uba Sani ya zama gwamna, Uba Sani shine shugaba. So me El Rufa'i yake faɗa?
To, honorable, muna godiya ƙwarai da gaske.
Amma El Rufa'i ya tambaya, a tambaya, ya ansa mini wannan tambaya.
To, zai amsa wataƙila idan tambaya ta. Kana so ka ƙara wani abu?
Dan conclusion ne zan yi. A ba fa har yanzu al'ummar jihar Kano ba za su manta da hannu ta baya da yayi a inconclusive din Kano da ya faru 2019 ba.
A
Da korar injiniya Rabiu Musa Kwankwaso da Wannan abin har yanzu ba za mu manta.
Wannan ma zargi ne.
Kuma SDP da ya je za mu bi shi bita da kulli na siyasa, ba mu fara ba, yanzu za mu fara.
To jama'a masu kallon mu duka duka a nan za mu naɗe tabarmar shirin. A madadin bakin namu, wato Honorable Mudassir Ibrahim Bichi da kuma Honorable Habib Muhammad Gajo, sai kuma ku da kuka shigo cikin shirin kuka ba da taku gudumawa daga ɓangarori daban-daban. A madadin Febo wacce ta sada mu da ku, da kuma Suleiman Hassan da Emmanuel da Obed wanda suka naɗi wannan shiri a wannan safiya, da kuma abokin aiki na Yusuf Shehu Likoro, wanda kar mu yi tuya mu mance da albasa. A madadin kowa da kowa, ni Umar M Gombe nake cewa mu wani lafiya, da fatan kuma za a sha ruwa lafiya. Ma'assalam.
Naja'atu.